Cin lungu. Cin lungu ci ne wanda ake yin shi a cikin gida wanda bagatatan kawai matarka tana zaune kawai sai ka surprise ɗinta. Wato kamar irin ta ɗan sha kwana a cikin gida haka, ko kuma irin like bata ma taɓa tunanin cewa za ka sadu da ita ba. Ba kwa kallo irin Korean movies ɗin nan yadda abubuwa suke faruwa? Shi yasa ake so mutane da yawa su zama wisely akan zamantakewar auren su. Cin lungu yana da daɗi, yana da matuƙar tsayawa a zuciya da sauransu. Idan ba ku sani ba, to gashi nan yau zan koya muku yadda abin yake. Abun ne yana da matuƙar amfani gare ku ma'aurata. Idan ka zo ka yi wa matarka surprise ci, wato cin da ka zo ya kasance ka mata surprise ne, to abin matuƙa yana shiga kanta. Idan baka sani ba ma, yau na sanar da kai, yau na sanar da kai kyauta. Mace tana son ka surprise ɗinta bayan ka ji salmalulunka ya tashi, kana son ka sadu da matarka, to sai ka surprise ɗinta, sai ka bari ta ɗan sha wani kwana ko kuma tana wani aiki ne a cikin gida haka, sai ka ɗan shawo kanta. Ka gane? A nan ake so ka tuɓe ta, ka ci ta, ka caccaka mata bura, haka ake so. Ba wai kawai sai ka bari ta zo kan gado ba, ba kullum ake son ci a gado ba. Ku gane, cin lungu was very important. Yana tsayawa mata a rai, wallahi yana tsayawa mace a rai. Saboda duk sanda baka gida, idan ta sha wani kwana a gida, tana tsammanin za ka janyo ta ka caccaka mata wannan balalar taka. Ka gane ai? So wannan yana da matuƙar amfani da tsayawa mata a rai. Ku gane kuma ku fahimta, wannan shawara ce kyauta. Sannan kar ku manta mun fara classes ɗinmu, wato private classes. Akwai mutane da yawa da suke da tambaya kuma suke so mu gaya musu abubuwa da suke so su gane, ko kuma akwai wani program ɗin da muka yi. Amma kafin nan bari ci gaba da muku bayani akan cin lungu. Ka tabbatar a lokacin da ka tare ta a wannan lungu ɗin, ka shafa nonuwanta sosai. Ka tabbatar lokacin da kake shafa nonuwanta, bari in baka wani abun da zai tsaya mata a rai shine ka tabbatar zalmalulunka yana saita gindinta. To a lokacin da zaka zo ka fara cinta, za ta ji daɗi. So kafin nan ne bari in ci gaba da muku bayani akan private class. Wato private class shine classes ɗin da muke da shi wanda idan kuna son abubuwa mai amfani wanda za mu riƙa sayar da ku privately, amma register ake yi. Register ake yi, yana farawa daga 10,000 zuwa sama. Idan kana son group, 5,000. Akwai programs ɗin da muke a group, amma idan kana son private class, asalin asalin private class daga 10,000 zuwa har miliyan 1 in kana so. So iya kuɗinka, iya shagalinka. Ka sani duk abin da kake so a private class ɗin nan za mu baka shi kai tsaye, kuma za mu gaya maka shi practically. Alhaji ɗan uwana ko kuma ɗan uwana yayana, idan kana so na practical ɗin, ga number ɗin kamar haka: 080 65 47, kuna ji ai, 95 29. Wannan shine namba ɗin, wato 080. Ku da ke ma kuna jin ma turanci, shikenan na gaya muku gaskiya. Idan baka da kuɗin yin wannan rijista ɗin, kakka yadda kai magana, a WhatsApp kaɗai ake wannan magana. Kakka yadda kai magana.